Kaga ta nan za ka duba ka ga cewa ashe duk abin da zai zamo musamman zai kawo saɓani cikin al'umma, ko da gaskiya ne za ka faɗa, sai ya zamo musamman abin nan zai kawo wani irin saɓani wanda barnar da zai kawo ya fi abin da za ka kawo, to kwanda ka bar shi. Idan ka zuba za ga sunnar Manzon Allah ta koyar da haka. Shi yasa a cikin Kitabul Ilmi Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin, ba yadda ya masa babi, babu man taraka ba'd al ikhtiyari mahafata an yaksura sura fahamu ba'd nasi fa yaqau fi ashadd minhu. Babi wanda ya bar abin da gashi shine mafifici, ya bar shi ne don in yi abin mutane ba za su gane abin ba, akan haka yi masa babi. Kuma kaga abin da ya daɗa fito ma da wannan sallar shugaba sallallahu alaihi wasallama Amina. Shugaba sallallahu alaihi wasallama raka'a biyu yake yi Amina in an fito aikin haji. Sayyidina Abubakar biyu yake yi, Sayyidina Umar biyu yake, Sayyidina Usman a farko yana yi biyu, daga baya sai ya cika. Sai Ibnu Mas'udin, su ba labari aka ba su ba, a gaban su ne suka ga shugaba sallallahu alaihi wasallama biyu yake yi. Amma da Amirul Muminin Sayyidina Usman ya raka'a biyu sai suka bi shi. Aka ce saboda me da ya huɗu kai, da ya huɗu sai suka, saboda me kuma ga abin da ku sani daga shugaba? Sai ya ce innal khilafa sharrun, shi saɓani sharri ne, duk ta saɓani ta jayayya duk sharri yake shigowa. Sai ya ce gwanda in bi shi mai yi hudun da in tsaya in ware zan yi sunnar, wannan sunnar a samu saɓani da rabuwa kai tsakanin al'ummar musulmi. Irin abin da kaga shi ma Abdulaziz bin Rufai'in yayi kenan. Lokacin da aka fito za a fita aikin haji, yake tambayar Sayyidina Anas, yake cewa ya kuke yi ranar shugaba sallallahu alaihi wasallam a ranar tarwiya? Yace shugaba sallallahu alaihi wasallam yana fita ne da wuri, a can yake azhar da la'asar. Lokacin su kuma sarakuna na wannan lokacin sai can yamma, sai kusan dare ma suke fita. To sai ya gane su yake ya balle daga cikin jama'a, sai ya ci aɗi umara aka ka bi wannan shugabannin naka. Dan me? Dan kar a samu rabuwar kan al'umman musulmi. Shi sa kai ma malami ne kai ko ba malami ba, duk abin da ka san in za ka faɗa zai kawo rabuwar kan musulmi, to gwanda ka bar abin ka kai shiru ka ajiye shi. Wani abin shi ba a babin wajibi ba, ba ma a babin mustahabbi ba, amma mutum zai faɗa ta sanadiyar wannan ya kawo rabuwar kan musulmi. Ita kuma al'ummar musulmi an fi so da'iman su tafi a curi, saboda haɗuwar al'ummar musulmi da haɗin kan al'ummar musulmai asali ne min usulid dini, asali ne haɗuwar kan al'ummar musulmi. Amma in dai aka rarrabu, wancan ya bigi wancan, wancan ya bigi wancan, wancan ya zagi wancan, to an haɗu da matsala. Kullum ina faɗa, shi sa in ka duba farkon zuwan shugaba sallallahu alaihi wasallama Madina, abin da aka fara yi a Madina shine huwa tsakanin almuhajirun da ansar, haɗa soyayya da aka kulla tsakaninsu shine farko. Saboda duk abin da za a gina shi in ba a samu haɗuwar kai a samu soyayya ba, abin nan ba zai tafi ba. Shi sa asali ne daga cikin asalai na addini haɗuwar kan al'ummar musulmi. Allah sa mu dace, Allah haɗa kan al'umma.